Sakin Wawa, babi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Aji-aji aka kai su, yaran ma abin tausayi. Babu wani kayan karatu, wasa kawai ake yi. Kamal dai kamar ya mutu, yana ta dana sani, ga shi bai isa ya ce zai koma ba, don Abba ba zai ɗauka ba. Sai ƙarfe 1 na rana aka tashi. Malaman sun ji daɗin zuwan Usman, har sun zama abokai. Da rarrashi da wa'azi ya shawo kan Kamal ya haƙura. Yana ɗaukar English da Islamic Studies da Basic Science, shi kuma yana musu Mathematics da Social Studies da Agric. Malam Audu kuma ya ɗauki Hausa. Sauran malaman suka zama mataimaka. Kullum da ciwon kai Kamal yake komawa. Daga ƙarshe ma sai ya zama har manya suke koyarwa da yamma. Kamal bai san abin da Usman yake faɗa masa gaskiya ne ba, sai da ya ga wani babban mutum da iyalansa, ga 'ya'ya da mata, amma ko wankan janaba bai sani ba. Sai ga Kamal yana kuka da idonsa tsabar tausayi. Take ya zubar da duk wani ganda da kasala, ya shiga marawa Usman baya. Duk gari ya ɗauka an kawo wasu kaɗa masu baiwar ilimi. Baffa yana ɗaya daga cikin waɗanda ba su san komai ba. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa ana koya musu addini. Har karatun sallah sai da su Usman suka ga kuskure sosai. Kullum Kamila na satar fita tana zuwa gurin Ilu tana ta ba shi haƙuri da magiyar ya maida ta. Sai dai ya yi mata cin mutunci, ya tara mata mutane ana ta tur da ita, ta bar abin kunya. Da waƙar Sakin Wawa aka rako ta har gida. Bayan wata 3, Kamila ta fita daga idda. Tana ɗaki tana ta ciwon mara sosai, don ko bacci daren jiya ba ta yi ba. Muryar Lube ta ji a kanta, "Tashi ki kaɗa nonon can ki fita. Sai rana ta yi, to aradu ko za ki kai dare sai kin saida za ki dawo. Tashi na ce," ta faɗa da tsawa. Kamila ta miƙe tana dafa mara ta ce, "Dada, ki yi haƙuri, ba zan iya tallan nan ba. Mara na ciwo yake." Ta koma ta durƙushe. Lube ta ɗauko kara tana faɗin, "Ni za ki yi wa ƙarya? Makira, ko haihuwa za ki yi yau sai kin ɗauki nonon nan." Da gudu Kamila ta tashi ta fito tana kuka. Lami, Iya, ta fito daga bayi tana faɗin, "Au zama za ki yi sai dai mu ba ki abinci, ba za ki yi mana talla ba? To ba ki isa ba." Dukanta Dada ta shiga yi tana zaginta. Iya na ƙara zuga ta. Ganin karan ya kakkarye a jikin Kamila, ta rarumo taɓarya. Da gudu Kamila ta yi waje tana jin kamar za ta mutu. Ta dinga zunduma kuka, maƙota suka fara leƙowa ta katangarsu, wasu suka fito. Ba ta san zaninta fari ya ɓace ba. Larai ta taho da sauri tana kama haɓa tare da yin salati. "Lami, cikin kika zubar?" Take gaban Lami ya faɗi. Mata suka taru don su gani da idonsu, don ba da shaida a gaban Modibbo an zubar da cikin ɗansa. "Ba ta da ciki ai Inna Larai," cewar Lube. "A kul ɗinki, fita idona in rufe. Ga yarinya na katantanwa? Ku kama ta ku maida ta ciki," cewar Larai bakinta har kumfa yake don masifa. Dillaliya ce ta zo, tana jin abin da yake faruwa ta miƙe hanya sai gaban Modibbo. Yana zaune tare da Ilu wanda yake ta faman cewa sai ya siyar da kayan Kamila, ba shi da jari. "Ranki shi daɗe, an tafka muku babbar asara. Lami ta zubar muku da ciki." A zabure Ilu ya tashi. "Ciki kuma? Nawa? Ihuhu, Alƙur'an ban aminta ba. Modibbo, kana ji ko?" Sandarsa ya ɗauka ya nufi gidan Baffa a zuciye. Modibbo da ya san sun yi magana da Baffa, kuma ya tabbatar masa da cewa ba ta da ciki. Yanzu kuma an ce an zubar da shi? Kansa ne ya ɗaure. Dillaliya ta ɗauki kayanta ta ɗora a kai. "Na barka lafiya," ta yi tafiyarta. Wasu matasa na zaune, abokin Ilu ya zo da sauri yana faɗin, "Ashe wancan sarkin wawan Yana da shiki? Lami ya zane shi, cikin ya ɓare ɓar. Sandunansu suka ɗauka don zuwa sanarwa da Ilu. Kamar zai tashi sama suka hango shi tsalo-tsalo cikin kayansa na Fulani yana huci. Suna ganinsa suka san ya ji labari. Binsa suka yi don ganin abin da zai faru. Sanin Ilu bai san ƙaddara ba. Kaf babu wanda bai san tantirancinsa ba a garin. Kamila da ta ci uban duka ga ciwo ko gani ba ta yi. Haka aka kama ta aka yi cikin gida da ita. Dada ta ce babu wani ciki da take da shi a radon Allah. Ta yi jini uku bayan barinta gidan Ilu. Sai kuma ashe ciki? Ai ta san dama cikinta yakan katsa mata, amma ta yi min sheri. Za ki rufe mana baki ko kuwa? Waye shaidarki na faɗin ta gama idda? Wannan jinin kuma na meye? Da gani ɓari ne za ta yi, babu inda zan je sai an bi wa yarinya haƙƙinta. Oh, Allah sarki Fatsime, da tana nan babu mai bautar mata da ɗiya. Iya da take kishi da mahaifiyar Kamila ta ce, "A'a Inna Larai, ba zai yiwu ki zo ki tada mana masifa a gida ba, kuma kina zagin mu. Mu da muke zaune da ita, mun san ba ta da wani ciki. Kin zo kin tara mana jama'a saboda Allah?" Kamar an jeho su Ilu suka shigo gidan. Idan na bari ni ba Ilun Modibbo ba ne, ashe ni nan baban yaro ne? Kuma an zubar min da ciki? Alƙur'an Allah ban aminta ba. Iya ta ce, "Kai, kar ka yi mana ɗiban albarka. Kamila ba ta da komai. Al'ada ne take yi, don haka fita a gidan ga." Inna Larai da Dillaliya suka kama baki suna faɗin, "La ilaha illallahu, kai Lami, aradu ku ji tsoron Allah." Ilu da ransa ya ɓace ya banka ɗakin da Kamila take ya ce, "Kai, tashi ka faɗi gaskiya, akwai ciki ko kuwa wannan ƙazamin abin da ka saba ne?" Ya tsare ta da ido. Kamila da ta samu ɗan sauƙi ta tashi tana kallon Ilu. Cikin so ta ce, "Giɗaɗo, masoyi, ka san ba ni da cikinka. Ka yi wa iyayenka ka mayar da aurenmu. Aradu ina ƙaunarka, ba zan sake maka laifi ba, na rantse." Su Larai da suka biyo shi don jin gaskiya suka saki baki jin yadda Kamila ta zama fitsararriya. Har ta iya kallon idon miji, tana ya maida ta gidansa. Ilu ya ce, "Amma ka cuce ni, mugu, Allah ya isa na, ba ni ƙaunarka, da akwai cikin ne ma sai na maida ka. Duk dare sai na yi, ina ta wahala ina ta wahala don na samu Bafetel saboda na yi mashi takwara. Zan mashi takwara, ashe aikin banza na yi, shege mai baƙin jini, Allah ya wadaran halinki." Dillaliya ta ce, "Kenan ba ciki ba ne." Inna Larai da kunya ta ishe ta, sulalewa ta yi ta bar gidan. Dillaliya ta ce, "Kai wannan abin kunya ne. Gaskiya ku samu wani ku ba shi yarinyar nan, don ba ta zauna haka ba." Iya ta ce, "To sai a fita. Sai a fita ko, tunda kin ji ba ciki ba ne, a ƙara gaba." Ilu da abokansa suka bar gidan cikin takaici don ya sa rai sosai. Sai da kowa ya watse Kamila ta fito. Ruwa ta ɗiba a randa za ta yi wanka. "Ke ke, ajiye min moɗa. Ruwan gidan za ki kwarfe don wanke ƙazantarki? To ba ka isa ba, ka ɗauki tulu ka je rafi ka ɗebo." Kamila ta durƙusa ta ce, "Don Allah Dada, ka bar ni na yi wankan nan na wanke kayana. Zan ɗebo a radon Allah, zan cika komai." Hawaye na gangarowa daga idanunta. Dada da ɗan imani ya zo mata ta ce, "To idan kin gama dole ki ɗauki talla, kana ji na ko?" Da murna Kamila ta ce, "Eh, Allah na yadda zan ɗauka." Cikin sauri ta ɗebi ruwan sanyin ta yi wanka ta wanke zaninta da ya ɓaci, ko arzikin omo ba ta samu ba. Toka ta sa ta wanke. Ƙunzugu ta yi, babba ta sa kayanta, ta ɗauki takalminta blue ta saka, ta yi ɗigon goshi, ɗige-ɗige, duk don Ilu ya yaba. Kafin aurensu sai ya yi ta cewa yana son kwalliyanta. Kamila ta yi ta jin daɗi.
Shi ne yanzu ta ɗauki ɗamarar yi kullum ko ya gani ya mayar da ita. Tulu ta ɗauka ta tafi rafi ɗebo ruwa. Duk inda ta wuce sai a yi ta nuna ta, ana mata dariya. Da ƙawarta Abida ta haɗu. Yaranta biyu, ɗaya a baya ɗaya a kafaɗa. Ɗan babban ko tafiya ba ya yi. Kamila ko ganinta ba ta yi ba, ta ji ana kiranta, "Kamila, Kamila." Muryar Abida ce. Cikin sauri ta juyo, sai ta saki murmushi tana nufar inda Abida take. "Sakin wawa, ha ha ha," wani matashi mai suna Iro ya faɗa yana dariya. Turus Abida ta yi, don ba a rugar ta yi aure ba. Tana can wajen Hayin Jatau, kusa da kasuwar su Ilu, sai an hau ɗan mashin daga garin zuwa cikin kasuwar. Abida ta ce, "Kamila, me nake ji haka?" Yaƙe ta yi ta ce, "Ilu ya sake ni, har na gama iddata." Abida ta hau salati tana faɗin, "Yanzu ke ce sakin wawa? Kamila, kin bani kunya, kin bar wa gidanku abin kunya." Kamila ta fashe da kuka ta ce, "A radon Allah ba ni da laifi Abida. Haka nan Ilu ya sawwaƙe min, don yana so a wulaƙanta ni. Kin san irin rayuwar da nake a gidan Ilun. Na san kuna faɗa min aure da daɗi, amma ni ban ji wannan daɗin ba ko kaɗan. Amma na jure, kuma na zauna don gudun ɓacin suna. Ina tabbatar miki da cewa wahalar da nake sha a gidan Ilu ba kowanne zai jura ba. Amma ta gidansa ta fi min sauƙi a kan wanda nake sha yanzu.
Yayan Abida ne ya zo zai wuce, ganin su tsaye da Kamila ya nufe su cikin ɓacin rai. "Me kake a nan, Abida?" Abida da tausayin ƙawarta ne ya kama ta ta ce, "Babu komai, yaya, wuce mu je, sai kin je ta washe ki, baki san sakin wawa ba ce? Kika tsaya da ita iye, to mu je." Kamila ta sunkuyar da kanta ƙasa, zuciyarta na mata ɗaci. Hawaye wani na bin wani. Abida ta bi bobonta suka tafi. Kafin Kamila ta gama ɗiban ruwan yara sun cika ana ta yi mata waƙar sakin wawa. Kamar wata mahaukaciya, manya ana yi mata dariya. A haka ta cika gidan. Su Azima da Rashida sun huta, Kamila ta gama idda sai bauta. Dada ta kaɗa nononta cikin ƙwarya ta ce, "Ga shi nan na jaka 10 ne, furar kuma ta Murtala 9 ce. Saura ki je kina wannan kukan a ƙi siya. Wani ne ya ce ki yi masa laifi har ya sake ki?"
To masu sauraro, bari mu dakata.